To fa, yanzu yanzu asiri ya tonu. Yanzu yanzu rundunar 'yan sandan jihar Katsina suka samu gagarumar nasara, inda kama wani shugaban 'yan bindiga tare da shi da yaransa. Shi dai wannan shugaban 'yan bindiga lalle ya nuna tsaurin ido ƙwarai, domin kwanakin baya dama sun kawo hari a wannan gari, inda suka zo suka sace wasu mutane suka tafi da su daji. To bayan wannan shugaban 'yan bindiga sun sace mutane sun tafi da su daji, inda ba tsaya wata wata ba aka kirawo 'yan sanda, su kuma 'yan sanda suka haɗu da 'yan banga, inda suka tunkari wa'annan mutane suka bi su hanyar daji. Bayan sun samu wa'annan mutane, inda suka fara barin wuta tsakaninsu, inda 'yan bindigan nan suka ga alamun lalle 'yan sandan nan sun fi ƙarfin su, take suka saki wa'annan mutane da suka kama, inda wa'annan 'yan bindigan suka arce daji. To dama dai abin da ake buƙata shine wa'annan mutanen da suka kama su sake su, kuma sun sake su. To amma duk da haka wa'annan 'yan bindiga da yake Allah ya riga ya tsine musu albarka ba su haƙura ba, inda suka sake dawowa karo na biyu. To bayan fa sun dawo karo na biyu ne inda 'yan sanda suka yi barin wuta tare da wannan 'yan bindiga, har Allah ya ba su nasarar sa'ar kama su, bayan sun kashe wasu kuma suka raunata wasu. Yanzu dai haka wa'annan 'yan bindiga sun shiga hannu. Ita dai jihar Katsina tana daga cikin jihohi wa'anda 'yan bindiga suka matsa mawa kuma suka hana mutanen jihohin zaman lafiya. Ko da wani lokaci sai ka ji an ce an yi garkuwa da mutane domin karɓar kuɗin fansa. Su wa'annan 'yan bindiga kwata-kwata ba su da tunani a rayuwarsu. Yau inda kuɗin nan a banza ne ake samun shi ba tare da an sha wahala ba, to ai su kansu ba sai ma sun ɗauki bindiga ba, lalle za a dinga ɗibar wannan kuɗi ana ba su. Suka suna manta da cewa lalle fa samun kuɗin nan yana da matuƙar wahala, kuma inda kuɗin nan abu ne mai sauƙi da sun tadda iyayensu lalle kowa ya zama attajiri. Amma tunda suka zo suka ga iyayensu talakawa cewar kuma ba su samu wannan kuɗi ba, to lalle fa ba harbi da bindiga za su yi ba ko da bam za su dinga yawo, lalle wannan kuɗin ba su same su ba. Yanzu kaga wa'annan mutane za a kama su, abin da zai baka mamaki shine sai ka ji suna cewa lalle fa daga yau wannan abun ba su ƙara yin shi ba, kuma sannan sun yi nadamar abin da suka yi. Alhalin duk wannan maganganun da suke faɗa ƙarya ne, tunda da dama idan kana bibiyan kafafen sada zumunta, inda za ka ga wani lokaci su kansu 'yan sandan suna fiye da ɗan bindiga, inda za ka sun ce lalle mun taɓa kama shi watannin baya an kai shi kotu, amma kuma ga shi yau ya ƙara dawowa an ƙara samun shi a cikin irin wannan harka. To irin waɗannan mutanen ku da kuke cewa an kama ku lalle kun yi nadama, wani kuma sai ka ji ya ce ai na farko ne, in Allah ya suya da wannan shi ne na farko, wannan shi ne na ƙarshe, tunda ya riga ya shiga hannu. Amma da zarar an kai shi kotu, wani lokaci waɗannan mutane kakan same su lalle sa da ƙungiya ta su ta kansu, inda za ka ga an samu lauyoyi sun je sun tsaya musu akan wannan harka sun sake su. Alhalin ya kamata a ce irin waɗannan mutane lauyoyi kwata-kwata bai kamata a ce sun ma dinga tsaya musu ba. To amma da yake ka an ce ai dokar ƙasa ta ba da dama lalle idan an je kotu lauya ya tsaya maka, kuma shi dama lauya mafi yawanci ana ɗaukar shi ne domin idan ba za ka iya tashi a kotu kai magana ba. To amma yanzu abin ya zama ba haka ne ba, duk fa duk iya maganan ka, kuma ko da kai ma lauya ne, idan fa abu ya same ka irin wannan, to dole fa kai ma sai ka ɗauki lauya, tunda yanzu abin lauyan kawai ya zama kasuwanci ne yanzu ake yi. Dole ko kana da ƙarfi ko baka da ƙarfi, in dai fita ta same ka irin wannan sai ka ɗauki lauya. In ko baka ɗauki lauya ba, to take yanke fa a iya ɗaure ka a gidan yari. Domin yanzu 'yan bindigar nan ka kaddara da a ce za su yi garkuwa da wani kuma ya gane su cewa lalle sun garkuwa da shi, a je kotu su su ɗauki lauya, shi wancan mai gaskiya ya zama to bai ɗauki lauya ba, to a ƙarshe lauyan nasa zai iya juya maganan, shi wanda ya ƙara su a kama shi a ɗaure shi. Domin ita kotu ko da wani lokaci tana buƙatar kwakwalar shaida kafin ta tabbatar da hukunci. Ko da ko ka kai mutum kotu baka da shaida, to ka tabbatar aikin banza ne. Amma abin da zai baka mamaki shine su 'yan bindiga idan za su zo su garkuwa da mutane ko kuma su kama mutane su kashe su, ko ba ruwansu da shaida, haka za su kama su kashe. To amma kuma kai mai gaskiya in ka kama su ka je kotu sai fa ka nemo shaida. In kuma baka da shaida, wani lokaci shi a ce kai musu kadafi, ƙarshe kai za a kama a ɗaure ka, su kuma a sake su. Kaga sun maka cuta biyu kenan. Na farko kaga sun yi garkuwa da iyayenka, sannan ka ɗauki kuɗin fansa ka ba su, sannan na biyu kuma kai ka je kotu a bi maka haƙƙinka, ba a bi maka haƙƙinka ba, sannan an kama ka an ɗaure ka, sannan kuma ga asarar kuɗin da zaka yi wanda zaka je ka ɗauki lauya domin fa ya kare ka. Duk irin wannan tana faruwa. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon maka wani tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Last one. Waɗannan mutane da kuke gani, na farko suna cikin ƙungiyar 'yan ta'adda ɓarayin daji, masu sata, satar mutane, fashi da makami, satar mutane domin neman kuɗin fansa. Sannan suna cikin mutanen da su kuma suka shahara wurin ba da labari na sirri da kuma gayyato ɓarayi su zo su yi mutane ta'addanci, informants kenan. So kamar yadda kuke gani, an kama su ranar 19, a ranar 8 ga watan 8, Da misalin ƙarfe 8 a lokacin da muka samu labarin sirri, da Aliyu Sama'ila da Kabir Aminu da Shagari Abubakar da Umar Garba da Sani Lawal da Murtala Abubakar da Basiru Abdullahi, dukansu suna zaune a layin Kwari da ke ƙaramar hukumar Ɗanja. Wani lokaci a watan da ya wuce na June, sun shiga gidan wani bawan Allah, Abdullahi Muhammad, da ke layin Kwari a Ɗanja. Bacin sun sassare shi, sun masa mugayen raunuka, sun saci matarsa da kuma mahaifiyarsa. Kuma lokacin da suke ƙoƙari za su yi daji da ita, jami'anmu da 'yan bijilanti suka samu labari inda aka yi musayar wuta. Allah ya sa suka gudu suka bar waɗannan mutane waɗanda na faɗa muku, matar shi wannan bawan Allah da mahaifiyarsa, aka cece su a hannunsu. Sannan ranar 7 ga watan 8 har ila yau sun ƙara dawowa shi wannan ƙauyen, inda suka shiga gidan wani bawan Allah, Yunusa Ɗanjuma, suka fasa shagonsa, provision store, kuma suka kwashe kayayyakin da ke cikin wannan provision store wanda kudinsa ya kai naira 393,000. Daga nan suka je gidan wani bawan Allah, Alhaji Murtala Yakubu, kuma suka saci matarsa, suka ɗauke ta, mai suna Fatima Murtala, ai shekara 25, wanda suka daji da ita. Suna hannunmu kuma ga su muna gudanar da bincike. Kamar yadda kuka gani, ba musu suke yi ba. Wannan bawan Allah shine shugabansu kuma zai yi bayani.